Haba radiyon Nijar, amfani. Amfani. Da Hausa a ba da labari.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci da ni Isuhu Mamman zan karanto muku labaran na wannan rana ta yau Asabar 7 kenan ga watan 10 na Shawwal shekarar hijira 1446. Yau muna ranar 5 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2025. Ga yadda labaran namu ne suke. A cikin tsarin gudanar da ayyukansu don ganin an samu kyakkyawa kuma tsabtaccen aikin jarida, wannan ƙungiya ta 'yan jaridu mai sunan Cap Media Niger a jiya da safe ta je a hukumce ta miƙa rahoton ta kan irin yadda take son ta ga aikin jarida yana wakana a cikin wani yanayi na sake gina ƙasa, inda suka miƙa wa ministan da ke kula da harkokin sadarwa da rahoton. Ga dai ƙarin bayanin su kamar haka.
Sunana Abdullahi Isaka, mamba ne na Cap Media kuma na Réseau des journalistes de l'AES. To lalle lalle sanin kowa ne, sati wanda ya shuɗe mun yi wani babban gangami, babban gangami na taro inda muka gayyaci kaf ba 'yan jarida ba kaɗai da 'yan société civile da kowa da kowa ya zo mu yi bayani. Bayanin namu da muka hiddo shine muka yi nazari bisa abin da ke ci ma 'yan jarida tuwo a ƙwarya. Sanin kowa ne 'yan jaridar Niger suna cikin wani yanayi wanda akan gaskiya yana takura mu rayuwarsu. To, kun san kuma sai ita Cap Media ta hiddo wani kundi, kundi wanda muka yi aiki da shi har ma muka kai shi wajen Assises Nationales, inda aka yi zaman nan wanda kuke tune, aka yi bayani bisa duk abin da ya shahi ƙasa. To nan ma sai aka yi zancen jarida. To da aka yi zancen jarida sai aka kawo zancen takardar tamu, inda lalle da muka yi larwai muka gani sai muka ɗan bikin bai da taro na 'yan jarida. Ɗan abin da ake samun musu gaskiya ba mai dama ba ne, kuma ba su da albashi. To shi yasa wannan taron namu, wannan conférence de presse da muka yi, sai muka samu ƙwararri cikinmu wanda suka yi nazari bisa yadda yanayin yake, suka yi ma kowa bayani, kuma sai suka ce ga mahita, ga yadda za a yi a sa jarida ta tahi daidai, 'yan jarida su yi aiki cikin nutsuwa. Tunda kun san aiko cikin yadda ake ba da tarihin jarida, ita jarida ba a yin ta babu dala. Da kaji an ce jarida, to akwai wani ɗan abu kusa. Dan mi? Tunda shi ɗan jarida motsa yake, fil yake sa cikin abin nan, cikin kayan aikin. Kuma wani bi ma an zo wanda ma kake so ka yi hira da shi, sai ka sayi ɗan kafe kun sha kun zamna kun. To shi yasa shi aikin na jarida ba a yin shi babu ko anini. Ɗan jarida ba ɗaya ba ne da ɗan réseaux sociaux, ba ɗaya ba ne da influencer. Aiki ne wanda ake yin shi cikin responsabilité, cikin nutsuwa, cikin règle, cikin déontologie. To shi yasa muka ce a kula. Dan wani bi ana sauraron mu, ana ganin mu ta télé, mutum yana cikin salon kin shi yana kallon mu, yana ganin abin da mutane ke hiddowa, amma baya bai san abin da ke faruwa ba. Wani bi sai a kwan a tashi, wanda ma ya zo ya turo ma micro bai ma karya ba, amma ya rantse sai ya yi aikin shi, tunda c'est une question de responsabilité. To da haka duka waɗannan abin da muka yi, mun yi zance, mun yi taron gangami, mun yi abubuwa da kai duka wannan abin sai muka sa shi cikin kundi. Muka ce to tunda minista a koda yaushe muka yi kiran shi da muke yi, za mu zuwa officiellement mu ɗauki takardun nan mu maika mashi, kuma ya san da sanin abin da mu muke jira a ce mahukumanta a gaba sun gano da tahiyar tamu. Tunda kun gani dai tun 26 juillet duk inda aka zo cikin Niger an gani duka manifestation kin da aka yi na a kama ma shugabannin namu.
To jama'a, kar ku manta da cewa kuna sauraron waɗannan labarun ne daga nan sashen Hausa na radiyo Anfani. Darakta janar ta hukumar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta yi gargaɗin cewa harajin da Amurka ta ƙaƙaba na baya-bayan nan na iya yin illa matuƙa gaya ga harkokin kasuwanci da ci gaban tattalin arzikin duniya. A ranar 2 ga watan Abril ɗin nan ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump Ya sanar da sanya haraji a duk faɗin duniya kan duk wasu kayayyakin da ake shigarwa da su ƙasar, ciki har da harajin kashi 14% ga kayayyakin da za su fita daga Najeriya zuwa ƙasar ta Amurka. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Alhamis, Ngozi Okonjo-Iweala ta jaddada cewa hukumar ta kasuwanci ta duniya na bibiyar lamarin sau da kafa da kuma yin nazari tare da ƙasashe mambobi game da matsalar tattalin arzikin da za a iya wato tattalin arzikin da za a iya fuskanta. Okonjo ta ce ta kuma yi nuni da cewa mambobin hukumar da dama sun nuna damuwarsu, kuma hukumar na ƙoƙarin magance waɗannan matsaloli. Waɗanda suka rasu a harin da wasu mahara suka kai a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato da ke Najeriya sun ƙaru zuwa 52, kamar da yadda ƙungiyar ci gaban al'adun Bokkos ta bayyana. Shugaban ƙungiyar mai sunan Farmosum Fundang ne ya bayyana wa tashar Channels haka, inda ya ce an binne mutum 31 a rami ɗaya a ranar Alhamis. Sannan aka kai wasu guda biyar da suka ƙone a ƙauyen Hurti, sai kuma wasu guda 11 a ƙauyen wato Buyi ko Ruwi, da wasu guda huɗu a ƙauyen Manguna, da kuma wani mutum ɗaya a ƙauyen Daffo. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Filato ta yi kira ne ga 'yan jihar su kwantar da hankulansu a daidai lokacin da ake ci gaba da neman waɗanda ba a gani ba. Kwamishinar watsa labarai ta jihar, Joyce Remanap, ta ce an tura jami'an tsaro yankuna domin tabbatar da zaman lafiya don ya wanzu. Sannan an kama wasu waɗanda ake zargin suna da hannu a kashe-kashen, injita. Sannan ta ƙara da cewa muna kira da a guji ɗaukar doka a hannu. Tun a farkon wato harin ne dai ƙungiyar makiyaya ta Gani ga Allah ta fito ta ce maharan ba Fulani ba ne, kuma ba su da wata halaka da su. Ɗan wasan ƙasar Jamus na ƙwallon ƙafa Thomas Müller zai bar Bayern Munich a ƙarshen kakar bana bayan kusan shekaru 25 yana taka leda a wannan ƙungiya. Thomas Müller mai shekaru 35 ne ya fi bugawa ƙungiyar wasa, inda ya buga wasanni 743, sannan shine na uku a zura ƙwallaye, inda yake da ƙwallaye guda 247. Ya fara ƙwallo a ƙungiyar ta Bayern Munich ne tun yana ƙarami a sashen horar da matasa, kafin ya fara wakiltar babbar ƙungiyar a shekara ta 2008. Ƙungiyar ECOWAS ko yawo za ta gudanar da taro na musamman domin tattaunawa kan harajin kayayyaki da ƙungiyar ƙasashen AES suka labtawa ƙasashenta. Ƙasashen ECOWAS za su zauna ne a watan da ake ciki na Abril, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito daga jami'in watsa labarai na ƙungiyar ƙasashen mai suna Joel Ahofoji. Ya ce za a yi taron ne a ranar 22 ga watan Afrilu ɗin nan kan harajin kashi ƙasa da ɗigo 5 da ƙasashen AES suka labtawa kayayyakin da ke shiga ƙasashensu da su daga ƙasashen wato ECOWAS. Da aka tambaye shi ko akwai yiwuwar ƙungiyar ta yawo ɗin za ta mayar da martani wajen ɗorawa ƙasashen na AES haraji, sai ce to a lokacin taron dai za a tattauna komi da komi. Ƙasashen AES wato Mali da Niger da Burkina Faso da suke ƙarƙashin mulkin soji ne suka sanar da ɗorawa ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da suka fice harajin ƙasa da ɗigo 5 kan kayayyakin da ake shiga da su domin samun kuɗaɗen shiga. Harajin zai fara aiki ne daga ranar 28 ga watan Maris, amma banda kayayyakin agaji. Wannan ya saɓawa yadda aka saba, wato yadda aka saba na ciniki da ya shiga na ya shiga ya fitar da kayayyaki ba tare da shinge ba a tsakanin wato ƙasashen na ECOWAS. Shugaban Ukraine wato Volodymyr Zelensky Ya zargi Rasha da kashe 'yan ƙasarsa 14 a wani harin makami mai linzami da ta kai kan yankunan gidaje a Kryvyi Rih. Shida daga cikin waɗanda suka mutum yara ƙanana ne. Mr. Zelensky da ya wallafa hotunan gawakin kwance a kusa da wani filin wasa na yara da kuma rukunin gidajen wato da aka lalata. Wata babbar kotu a jihar Bayelsa ta dakatar da magoya bayan ministan Abuja Nyesom Wike daga shirya gangamin siyasa da suke shirin yi a wannan jiha. Kotun ta ce ta dakatar da gudanar da taron har sai ta saurara tare da yanke hukunci. Asali dai an shirya gudanar da taron ne a birnin Yenagoa a ranar 12 ga watan Afrilu na bana, kamar yadda tashar Channel ta ruwaito. Mai shari'a wato IA Uzaka shine ya yanke hukuncin mai lamba 133 a wannan shekara ta 2025 bayan kwamishinan shari'a na jihar Briyel Diambo ya shigar da ƙara. Kotun ta dage ko kuma ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 11 ga watan Afril. Ana dai ta cacar baki ne tsakanin gwamnatin jihar Bayelsa da magoya bayan Wike na jihar, inda magoya bayan ministan suka dage kai da fata sai sun shirya taron gangami. Shi kuma gwamnan jihar ya ce Allan baram ba za a yi wannan taro ba a wannan jiha tashi. Gwamnatin Siriya ta caccaki wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International kan kashe-kashen da aka yi a watan da ya gabata. Amnesty ta gano cewa kisan kiyashi aka yi a ƙauyen Tarbus na iya wato da iya zama kuma laifuffukan yaƙi wannan kisa da aka yi. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya, wato sun kashe fiye da mutum 1,700 a wannan kashe-kashe, galibinsu a cewar rahotannin farar hula ne daga al'ummar Alawi waɗanda suka kasance tsiraru. Gwamnati ta ce rikicin ya soma ne lokacin da magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad suka farwa sojoji. To masu sauraron mu, abin da ya sauke kenan na labaran ne waɗanda ni Isu Mamman tare da taimakon kadar muka gabatar muku, anan nake ce muku masu.